Mun zo mu taya dan uwanmu murna cewa Allah ya kawo wa'adinsa na barin shan sigari da duk wani abin kayan shaye-shaye da yake yi a baya. Allah Ubangiji ya kawo iyakarsa, shine Baba Isa.
Taba sigari ina da shekara 35 na fara sha. Abin da ya ja ra'ayina, muna cikin kiwo lokacin da muna yarantaka, muna kiwo irin su awaki, to manyanmu za su aike mu, a ka karɓo min kaza, karɓo min kaza. To ni ma sai na ga yayana yana sha, sai ni ma na shiga sha. Shine yanzu Allah ya zo ya kawo dalili, abokanai na suka ce a in daina. Shine na zo na ce to ba damuwa. Mama na kuma a nan ba ta so in sha, tana roƙon Allah, Allah ya yaye ni da shi. To shine jiya mai gida na Balawu ya ce to ka sa ranar da za ka bari sai a zo a yi abu ne. Shine shekaran jiya ya gaya min, sai na ce to na yarda a bari Juma'a sai a yi walima.
Abin da ya ja hankalinmu a nan shine domin hukumomi, ko in ce da gwamnati, suna ta ba da shawarwari cewa abubuwa kamar na tsaro, kamar na lalacewar tarbiyya da sauransu ba aiki ne na hukumomi kaɗai ba, su al'umma ma a community suna iya shiga ciki. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya bamu sha'awa da mu yi wannan aiki, mu ma mu ga ta ina ne za mu taimaki gwamnati kuma da al'ummarmu da community namu. So shine sai muka ga to wannan mutumin bari mu fara da shi mana a matsayinsa na dattijo, kuma ya ɗauki shekaru yana wannan harka. Shine sai muka ga cewa to yana da kyau mu ja hankalinsa akan cewa yanzu fa ya girma, yana da 'ya'ya har da jikoki, kuma har yanzu yana cikin wannan harka. To idan 'ya'yansa da jikokinsa suka tashi suka same shi a cikin wannan harkan, kaga bai yi ba.
Shaye-shaye da kayayyakinsa da masu shigo da shi da masu sarrafa shi, Allah Ubangiji subhanahu wataala ka tona asirin su, ka ba hukumomi sa'a cewa kama su, su hukunta su, su hana matasa mu shaye-shaye. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin.